أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake tabbatar da zaman lafiya ga al'umma da zamantakewa, sannan kuma da abin da ya shafi lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu kuma ya haɗa mu a cikin wannan lada da muke. A yi haƙuri masu bibiyan mu, akwai abubuwa da dama da muke so mu yi magana a kai, amma dole mu ba ku haƙuri kuma ku riƙa mana uzuri. Kamar yadda muka faɗa, za a riƙa kiran mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Mun takura ne, mun takura, muka ƙara buɗa, muka ƙara buɗa, muka ba ku lokaci. Da kuma waɗanda muka riga muka tura musu magani, mun ce su za su iya tuntuɓar mu saboda treatment ɗinsu muke yi, sai dai lokacin da ba lokacin bacci ne ba za su tuntuɓe mu ba. Allah shi datar da mu. Abin da ya shafi YouTube, akwai ababe da dama da kuma shawarwari da suke ƙara yawa. Kuma mutane, duk wanda zai baka shawara mai ƙaunarka ne akan abin da kake yi. Idan ya ga abin da daidai ne, ya ƙara ƙarfafa ka. Abin kuma da ya ga kuskure ne, ya nusartar da kai, ya gaya maka domin ka gyara. Sannan kuma duk wanda zai magana akan abin da ya shafi Tilawa TV, har yau ni da nake magana ban ɗauke shi wanda bai son Tilawa TV ba. Wallahi ina ɗaukar shi masoyin wannan gida ne, ko domin gudunmawar da zai ba da. Duk magana ko da mutum zai faɗa a wajen comment ko wajen waya ko wajen wani abu, to duk maganar, duk muninta, duk muninta, wallahi tallahi ni Shu'aibu Ibrahim Akarami ina ɗaukar shi masoyin gidan nan ne. Saboda in ba masoyin gidan ba, ba ma zai tsaya ya kalla ba, bare har ya ga daidai ko rashin daidai. Tilawa TV da aka sa, idan mutum bai ji yana son ta a zuciyar shi ba, ba zai ma clicking ya kalli bidiyon da muka sa ba har a gano daidai ko kuskure. Kuma sannan duk mutumin da ya clicking ya gano kuskure da daidai, wallahi mai ƙaunanmu ne, ni haka na ɗauka. Saboda haka akwai abubuwa da suka taso da yawa akan abin da ya shafi maganar da ne akan Ali Nuhu, ɗan wasan fim ɗin Hausa, kan mutuwar mahaifin shi da aka di comment, har wajen comment ɗin ya zamanto don ni akwai abubuwa da dama da suke kange ni ga duba wasu abubuwa saboda aikin da yawa. Akwai dai wa'anda muka sa suna kula da abin da ya shafi comment ɗin da sauransu, duk da sun yi karanci ko kuma mu ce sun ɗan ja ƙafa, wanda suke kallon mana abubuwan da yake tafiya a wajen liking, comment, sharing da waye duka. So sai jiya aka zo har gida aka same ni akan abubuwan da suke faruwa a wajen comment. Wasu sun ɗau abin da zafi, wasu sun ɗauki abin ba zafi, wasu sun ɗauki abin kamar da an ci ana so a ci mutuncin wani ɓangare ne, wasu kuma sun ɗauki abin ga a'a, an yi daidai akan abin da aka yi, akan abin da aka yi an yi daidai kuma haka ya kamata a yi. Ƙungiyoyi da dama a Najeriya sun kira ni akan wannan bidiyon. Ƙungiyoyi na Krista sun kira ni akan wannan bidiyon. Ɗaiɗaikun mutane Krista da Musulmi sun kira ni akan bidiyon da na yi na Ali Nuhu. So Allah ya gani, ba magana Ali Nuhu ake ba. Na sha gaya muku, idan ana magana ta gaskiya a yi ta ta gaskiya. Maganar Ali Nuhu daban, maganar babansa daban, maganar yi masa gaisuwa daban, maganar aibata sa daban, maganar aibata musulmi daban, ko ba Ali Nuhu ba. Saboda haka ina ba masoyan wannan gida haƙuri. A duk lokacin da aka sa bidiyo, ku yi mana kyakkyawan fahimta da zato. Wallahi al'azimu ba ma sa shi don mu ci mutuncin kowa. Mu da muke so mu haɗa al'umma kuma ai bai kamata mu farraka su ba. Saboda haka da Allah, wanda suke ta magana a comment akan abin da ya shafi Ali Nuhu, suka zafafa, suka yi zagi ko suka faɗo wasu maganganu, su yi haƙuri. Ba mun yi ba ne don wai mu kare shi ko kuma mu ba shi kariya ko mu yaba masa akan abin da yake, ko waɗanda suka yi cin mutunci a kansa. A'a, muna nusatar da ku cewa kyakkyawan hankali da Allah ya baka ya bambanta ka da dabba, Ya baka ne domin ka tantance mai kyau da mara kyau, kuma ka faɗi gaskiya a inda take. Wannan shi ne. Wallahi ba mun yi ba ne don wani abu. A'a, tunda muka sa system ɗinmu akan abin da ya shafi social media, so ya zama wide, za mu buɗe abin. Mu 'yan jarida ne, ba malamai ba ne. Shi yasa idan muna magana za ku ji magana tana zuwa tana dawowa. Fikira da basira da muke da ita akan hanyar jarida muna faɗa muku. Abin da ya shafi addini wanda muka ji malamai suna faɗa muna gaya muku. Muna so a haɗa kan al'umman ne, a gudu tare a tsira tare. Magana da nake magana shine ba kyau, bai dace ba a magabata na ƙwarai maganganun da suka fitar akan abin da ya shafi saɓon Allah. Saɓon Allah da rashin biyayya ga Allah, ga ƙirƙiran wani abu wanda ba addini ba, da sunnanta wani abu wanda ba Allah da manzansa ba. Idan ka ga mutum yana yi, na sha faɗan wannan abin ina maimaitawa. Mutanen da suka ci gaba a addini da rayuwa ba sa ma mai saɓon Allah mummunar kalami. Abu huɗu ne aka ce ka yi, sai aka ce kar ka zamanto na biyar. Menene na farko? Idan kana da murya, kamar yanzu da nake da YouTube channel da zan iya fitar da magana ga saƙo ga wanda ya kamata ya ji masa, zan fitar domin gyara. Idan bani da murya wadda za ta je masa, ina da wanda zan gaya mawa ya gaya masa, to in gaya mishi sai ga saƙona akan wani ka gaya mishi. Biyu kenan. Abu na uku, sai ka ƙi abin a zuciyarka. Idan ba ka da wanda za ka gaya mawa ya gaya ma mai aikata wannan sabo, sai ka ƙi abin. Abu na huɗu shine ka yi ma mai wannan abin addu'a, Allah ya shiryar da shi, ya ganar da shi, ya gane akan abin da yake ba daidai ba ne, ya kawo kan daidai. Sai aka ce kakka zamanto ka zama na biyar. Me na biyar? Kar ka zamanto mai masa dariya akan saɓon da yake, ko mai masa mummunar addu'a akan saɓon da yake, ko mai masa alkaba'i akan abin da yake. Kar ka nuna ka ɗaɗɗaga kafaɗa kana nuna kai ne shiryayye shi ɓatacce. To in ba sa'a ba, wallahi azimi, tun kafin ka koma ga Allah sai ka jarabci da abin da yake, ko kuma abin da ma za ka yi sai ya fi nashi. Ya faru, ma'arufi ne a duniya, a Najeriya abubuwan sun faru da dama daga cikin masu kuɗinmu, masu mulkinmu, masu malamanmu da 'yan kasuwanmu. Wallahi suna nan, akwai wanda muka sani, malamai da suka fito suka yi abin da ya kamata su yi, ba su yi ba, suka yi wani abu daban, sai gashi sun jarabtu da abin da suke zagin wa'ancan da shi. Haka ka'ida take. So mu duk abin da muke a gidan nan muna yi ne domin mu haɗa kan al'umma. Masu comment akan abin da ya shafi mutuwar Alinu, baban Alinu, da Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kuma mu fatan alkhairi muke so ga kowa. Su kuma waɗanda suka kikkira waya da nesa da na kusa, musamman wasu ƙungiyoyi a Kano da wasu gidajen mujallu da suka kikkira, muna muku fatan alkhairi. Mu dai kullum burinmu shine wannan al'umma ta Annabi Muhammad kar ta halaka, a gyara ta, a haɗa kanta domin samun maslaha a nan duniya da lahira. Kuma duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, kar ka yi don a yaba maka, kar ka yi don idon wani. Ba abin da ba a faɗa ba a cikin wanda suka yi comment, akwai wanda aka yi kofin ɗin comment ɗin aka kawo mun, da ce a wannan ba amfanin ma ku nuna mun, ba amfani. So akwai abubuwa da suka faɗa masu tsauri. To alhamdulillahi, in haka nake, abin da suka faɗa a kaina, idan haka nake, to Ubangiji nake roƙo Allah ya shiryar da ni, kuma Allah ya yafe min, Allah ya ganar da ni. Idan kuma ba haka nake ba, a'a, jin haushi ne ko wani abu ya sa suka faɗa abin da suka faɗa, wallahi na yafe musu duniya da lahira, wallahi na yafe musu. Kuma ina roƙon Allah ya yafe mana gaba ɗaya, kuma kar Allah ya kama su da abin da suka zarge ni da shi ko suka jefe ni da shi, wallahi na yafe musu. So wannan shine Shu'aibu Akarami, haka yake, ordinary person, haka nake ni, ordinary man ne. Duk ta inda ka zo min zaka same ni insha Allah. Kuma kowa nawa ne, da musulmi da wanda ba musulmi ba, dan adam dai kai dan adam ne. Saboda a ma'aikata na yanzu da muke shirye-shirye akwai wanda ba musulmi ba, kuma muna nan tare da su. Mu'amalar ka ita ce za ta jawo mutum akan abin da kake, ba zagi ba.
Ba aibatawa ba, ba haka manzo Allah yi ba. So mu mun ce mabiya manzo Allah ne, muna so mu yi abin da ya dace, to yi mu tsaya a matsayin abin da yake, ba akan abin da ba yake ba. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Duk masoyanmu duk inda suke a duniya, Allah ya muku albarka. Allah kuma ya shiryar da mu, ya datar da mu. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Naku har kullum Shu'aib Ibrahim Akarami. Ma'assalam.